أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya ka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan wani ɗan ci gaba ne daga cikin silsiloli na karatu da muke ta ɗanyi akai-akai dangane da abin da ya shafi wato su maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kullum muke ta samun cece kuce da su, musamman akan babban waliyinsu, babban waliyinsu wanda waliyattakansa ta tashi bayyana a ƙasan Amerika, a garin Los Angeles, a cikin California, wato waliyin California, wanda suka fito mana da karamominsa kwana-kwanan nan. Ana ta yayin karamomi kwanan nan, alhamdulillah, ana samun ci gaba, waliyai suna ƙaruwa. Ga wani ma karamarsa da ta tashi bayyana ta bayyana a garin California, Jafar. To alhamdulillahi, abin da ya sa za mu dinga musu ɗan wannan tsokacin domin mu tsayar da su akan haddinsu, su tsaya a iya yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsayar da su, ba tare da sun goce, sun ɗora, sun ɗauki wani abin da ba na mutum ba sun bashi. Babu abin da yake ban mamaki a lamarin salafiya kullum, abin da yake ban mamaki sama da yadda suke ganin kowa malamansa ba su iya ba, malamansu ne suka iya. Yau ɗin nan kana magana akan Jafar, ji suke kaman kana magana, jijiyar wuyarsu ba ta tashi in ana taɓa manzan Allah yadda jijiyar wuyarsu take tashi in ana taɓa Jafar. Ku lura da kyau, wallahi maƙiya annabin nan ku bi su sau da ƙafa, wallahi tallahi za ku ga lokacin da ake duk wani abu da ya shafi manzan Allah, jijiyar wuyarsu ba ta tashi sama da yadda idan an yi magana akan Jafar hankalinsu zai tashi, za su rasa me yake musu daɗi. Kuma kai da ka fito kai wannan magana akan Jafar, ba zaginsa kai ba, ba cin mutuncinsa kai ba, ba wani abu kai ba, ka faɗi abin da kake ganin sa haƙiƙanin gaskiya ne, kake so su duba su gyara. To dama mun gaya muku, kaza garin tone-tone take tono wukan da zai yanka ta. Garin tone-tonen kaza ta tono wukan da zai yanka ta. Kar ku dame mu da batun Jafar, za mu yi ta fito muku da al'amuran da za ku yi ta shan mamaki, wanda laƙi balalakum biha, ba za ku iya fuskantar mu da ita ba. Na'am, zagi za ku iya. Na'am, cin mutunci za ku iya. Na'am, za ku iya duk abin da kuka ga ranku ya raya muku za ku iya. Amma ƙadiyar shine filin dagan ilimi, filin dagan shine karatu. Idan an ƙure Jafar, za ku iya ƙwatansa? Idan an matse shi a ilmance, za ku iya ƙwatansa? A nan ne karatun yake. Amma zagi, cin mutunci, ƙazafi, ƙarya, cin mutunci, ɓatanci, duk ba wanda ba za ku iya ba, mun sallama. Amma ƙadiyar shine muna tambaya, in mun ƙure Jafar a ilmance, akwai mai ƙwatansa? Shi dai baya raye, da yana raye kan da ya gama zan fama, amma da baya raye ya bar baya, ya bar baya. Haka kuke ce ga kunan maƙiya annabi ya bar ku, to za ku iya ƙwatansa a ilmance? Shine karatun da ake. Za ku iya? Ba fushi za ka yi ba, ba zagi za ka yi ba. Kuma har yanzu wannan duk abin da ake yi, wallahi karatuttukansa da na sa a kawo min ba su shigo hannuna ba har yanzu. Ku ɗin ne dai kullum za mu ga wannan ya ɗauko ya turo min, ina buɗe WhatsApp sai in ga message kaza kazanka, dan har zagi fa, zagi, a zagi iyayenmu, a zage mu, cin mutunci, a ɗuɗɗura mana ashar. Ga Malam Jafar, kaji yanda ake batun karatu. To na farko dai, wanda kai ka turo kai zagi, muna ba da hanzari, ba mu san iyayenka ba, ballantana mu rama. Eh, alhamdulillah, mu kuma har ka san iyayenmu ka zage su, amma alhamdulillah mu ba mu san iyayenka ba na farko, saboda ba su da kimar da za a san su. Na ɗaya kenan, ballantana mu rama zagi. Abu na biyu, shi Jafar ko da ba mu san iyayensa a fiska ba, amma muna da labarin cewan iyayensa, mahaifinsa a garin Daura an ce gidansu gidan Tijjanawa ne, mahaifinsa ba Tijjani ne.
To mahaifinsa ya ci albarkacin ƙimar Shehu Tijjani. Da ba don haka ba, don in gwada maka yaren zamani kowa yana iyawa, sai in zagi iyayen Jafar a madadin iyayena da kuka zaga. Amma ba zan zagi iyayen Jafar ba, ba zan kuma zagi iyayenka ba, saboda ban san su ba, ba su da kimar da darajar da zan san su. Kai ne ka san nawa iyayen ka zaga. Shi kuma Jafar iyayensa Tijjanawa. To wannan albarkacin cewan iyayen Jafaru almajiran Shehu Tijjani ne, ba zan zage su ba. Shi ma Jafar ɗin ba zan zage shi ba, amma kuma zan bulale mai baya da ruwan hujja, in danna shi ya faɗa, in ƙaryata shi, in jawo littafi in biya mai, in mai signing, in ce Jafaru jahili ne kai. Eh, kuma wallahi ba mai kwatansa. Za dai ka yi ihu, za ka yi zagi, za ka yi cin mutunci, za ka zo nan, amma ka ƙwace shi ba zai kwatu ba. Na riƙe 'ya'yan marainansa daram, ba za ka iya kwatansa ba wallahi. Da haka yan uwa, kamar yadda muke faɗa, har yanzu karatuttukansa ba so. Kuma duk magana inda kuka turo min na Jafar, na rantse da Allah sai na yi karatu a kai. Duk kai ba ka turo min ba, ku sake in ga hoto na kun manna da hotonsa yana magana, to na san sako kuke turo min. Na rantse da Allah sai na yi karatu a kai, kuma zan ba shi amsa mai kyau wanda ko yana nan sai dai yayi shiru. Ballantana ku 'ya'yan afrak nashi, ba abin da za ku iya a ilimance dai kan, ba abin da za ku iya. Wannan muna daɗa maimaitawa, muna daɗa jaddadawa. Yan uwa, yanzu za mu yi wani karatu, za mu sa shi ya faɗa abu biyu. Eh, abu biyu, sai mu ɗauko karatu, mu buɗe littafi yadda muka saba mu yi karatu, ba zagi ba, karatu, karatu, karatu. Sannan mu ba da challenges, abin da za mu harba. Duk duniyar salafiya, ya kuka ji? Ku ji ta da kyau daga bakina, saboda na san me na faɗa. Duk duniyar salafiya, inda wanda zai ansa abin da za mu karanta ya ansa. Da duniyar salafiya, makiya annabi karan kaf ɗinku daga Najeriya har Saudiya, inda wanda zai fito mana da abin da za mu tambaye ku bisa abin da Jafaru ya faɗa, ku ba mu. Ba hayaniya, ba cin mutunci, ba zagi, ba ƙazafi, ba komai. Na san me na faɗa. Kalmar duk duniya tana da yawa, to sai sa na ce duniyar salafiya, duniyar salafiya, abin nan da za mu faɗa a ba mu amsa, a ba mu amsa. Amma kafin nan zan danna muku Jafar ku ji shi. In ya ji, in kun ji shi ya faɗa, sai kuma mu biyo bayan sa mu yi masa darasu. Eh, bari ku ji shi insha Allah.
Dan ka tambayi dan bid'a sai ce ba neman lada muke ba, yanzu abu kaza zaka ce babu lada, yanzu salatin annabi babu lada, yanzu hailala, yanzu istighfari babu lada, yanzu istighfari shirka ne, yanzu istighfari bid'a ne. Ba wai istighfari ne bid'a ba, yaya kai kai istighfarin? Ba wai salati ne bid'a ba, yaya kai kai salatin? Wace siga, wace kalma kai amfani da ita wajen salatin? Kaga anan gurin rigima take. Ka iya yin istighfari ya zanto ya zama karbabbe, ka iya yin istighfari ya zama ba karbabbe ba. Ka iya karatun alqur'ani ya zanto karbabbe, ka iya karatun alqur'ani ya zanto ba karbabbe ba. Ka iya hailala ta zanto karbabbiya, ka iya hailala ta zanto ba karbabbiya ba. Yaya ahlus sunna tambayar da suke maka, yaya kai kai, ba me kai ba, yaya kai. Kaga akwai bambanci tsakanin me kai, ba ma tambayar ka me kai, mun san zikiri kai, mun san salati kai, amma yaya kai salatin? Ka karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim.
Na san kun ji shi da kyau. Eh, kun ji shi da kyau. Jagoran makiya annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce za ka zo ka yi istighfari, a ce istighfari babu kyau, a istighfari na da kyau, a ce salatin annabi ba kyau, a ya ce salatin annabi na da kyau, a ce hailala babu kyau, a hailala na da kyau. Ya ce su wahabiyawa tambayar da suke yi shine ba me kai ba, sun yadda istighfari na da kyau, sun yadda salatu annabi na da kyau, sun yadda la ilaha illallah na da kyau, ba me kai ba. Tambayar da suke yi, yaya kai da ka tashi yin istighfarin, yaya kai? In na fahimce shi, yana nufin shin annabi ya ba da wani abu ya ce ga yanda za a yi, don haka yanda annabi ya ce za a yi haka za ka yi. Annabi ya ce ga istighfari yanda za ka yi, yanda annabi ya ce za a yi haka za ka yi. Annabi ya ba da salati ya ce ga yanda za a yi, yanda ya ce a yi haka za ka yi, a faɗansa kamar yanda kuka ji.
Gabu da sadaka su ba su da iskali, don haka ba su fada da istighfari, ba su fada da salatu annabi a fadansa. Amma tambayar sa, yaya aka yi istighfarin, yaya aka yi salatin, yaya aka yi la ilaha illallah? Amsa na farko, don ku gane, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, wallahi tallahi, ba cin mutunci ba, ba zagi ba, na rantsi da Allah ba mai faɗan wannan sai jahili. Bi kulli saraha, ba mai faɗan wannan sai jahili. Mas'al da duk malaman duniya sun saba wa wannan tunanin na Jafaru. Na rantse da zatin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabbansa, ya ce musu, tubu ilallahi, ku dinga yawan tuba zuwa ga Allah. Manzo Allah ya ce, fa inni wallahi la astaghfirullah fil yawmi 70 marra, a wata riwaya 100 marra. Manzo Allah ya ce, ni da kaina da baya zunubi ina yin istighfari a rana 70 ko 100. To ka je ka tambaya, duk duniya babu malamin da ya zo, babu, babu. In akwai salafiya ku kawo. Kaga annabi ya ce a istighfari ai. To yanzu sai na zo na yi istighfari 1000 ko na yi istighfari 100,000 ko na yi miliyan 1. Manzo Allah ya ce ya yi 70 ko ya yi 100. Ba a taɓa samun malami ɗaya a duniya ya ce kar ka yadda ka yi istighfari ya shige 70 ko ya shige 100 ba. Ba a taɓa. Ballantana Jafaru ya wautar da hankalinku, shi kansa ya jahiltantar da kansa, ya mai da ku jahilai, ya zo ya ce maka wai yaya kai mun yadda da istighfari yanda annabi ya yi 70 100. To duk duniya ba taɓa samun wanda ya ce idan ka yi wannan istighfari 70 ɗin ko ka yi wannan 100 ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka saba masa ba. Ba taɓa samu ba. In akwai, ba fushi za ka yi ba, ba cewa za ka yi ba, cewa na yi Jafaru jahili ne, kawo ka huci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo salati, manzo Allah ba a taɓa rawaituwa daga manzo Allah ya ce kar ku yi salatin da ta wuce kafa ɗaya ba. Annabi ya bar adadi a buɗe. Idan na zo ni ɗan ɗariƙa na zauna da safe na yi 100, da yamma na yi 100, da daddare na yi 100, ya yi, saboda annabi a buɗe bar abin. Annabi bai ƙayyade mana da iyaka ba, ballantana Jafaru da wauta da jahilci ya zo ya tambaya yaya kai, na yadda da istighfari amma yaya kai? Annabi bai ce yaya ba. Kun ji wannan tambayan? Inda akwai, ba fushi za ka yi ba, kwaci malaminka, kawo yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya batun istighfari, sai ya ce istighfarin nan 70 za ka yi ko 100 za ka yi ko salatin nan kaza za ka yi, kawo gurin. Za mu zo mu sa maganan salatin a gaba, za ku ji ta, ita ce kuda na biyu da zan kama shi. Wannan ku ajiye gaba na ɗaya, jahilcinsa na ɗaya kenan. Duk duniya ba malamin da ya taɓa faɗan wannan haukan sai shi, sai shi. To idan kun ɗauki wannan na ɗaya, to sai mu dawo abin da Jafar ya ce. Sai ya ce ba sa inkari akan istighfari, inkarinsu akan yaya kai istighfari. Ba sa inkari akan salati, inkarinsu akan yaya kai salati. Jamil jiddan. To ku biyo ni ga wannan littafin, za mu sa wa mutum bashi aljihu a hankali hankali. Kai ba salafe da suke rudan ka suka mai da kai gauɗe wawa, baka san me kake yi ba. Sheikh Jafar, wallahi Jafar ɗinka jahili ne wallahi. Bikul lil asaf ina gaya maka, kai haƙuri, kai haƙuri. Kuma tukunna ma ba ku fara ganin komai a jahilcinsa ba. Mu je zuwa, mu je zuwa, mu je zuwa a hankali. Lil asaf za mu koma cikin gidan malaman Jafar su biya masa karatu, shin fahimtar da yake da ita na yaya kai kaza. Kaga yanzu zan iya zuwa in ce Ƙur'ani duk mun yarda da shi, karanta Alƙur'ani ba laifi, damuwan mu yaya ka karanta Alƙur'anin, yaya kai aiki da Alƙur'anin, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka kai. To bari ku ga wannan Madarijus Salikina ne na Ibn al-Qayyim, mai mujalladi ɗayansa ne. To gata, bari ku ji wani abun mamaki, bari ku ji wani abu. Ya ce a shafi na 59 da ya fara magana akan Fatiha, karatu za mu baku, idan akwai basalafan da ya isa ya kwaci Jafar, ya kwaci Ibn al-Qayyim, bismillah, ba fushi ba zagi, zo kai bayar ka ce ga yanda abin ya zo daga annabi. Jafar ne ya jefa ta'addi, to ta'addin ne muke so mu mayar kan Jafar. Da kansa rayayyun salafawa gashi da ya tashi yana magana akan halin zuciya, sai ya ce summa innal qalba ya'rudu lahu maradani. Ibn al-Qayyim ya ce kaga zuciya ya'rudu lahu maradani, Wasu manya-manyan azimani, wasu manya-manyan cututtuka guda biyu sukan bujuro wa zuciya. In lam yatadarak huma al'abdu, idan bawa bai riski waɗannan cututtukan zuciya guda biyu ba, tarama ya bihi ila talafi, za su jefa bawa zuwa ga halaka. Wala budda, ya ce babu makawa za su jefa shi ga halaka. Wasu cututtuka biyu, ya ce wa huma, su ne arriya wal kiburu, arriya yin riya, wal kiburu da girman kai. Ibn al-Qayyim sai ya ce fadawa'ur riya, maganin riya, in riya tana damunka, sai ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A dinga karanta iyyaka na'budu, shine maganin riya, iyyaka na'budu. To shikenan, Jafar ya ce ba istighfari ba ne damuwan mu, yaya kai istighfari? Mu ma ba iyyaka na'budu ba ne damuwan mu, yaya kai iyyaka na'budu? A ina manzo Allah ya ce iyyaka na'budu tana maganin riya? Simple, ba wani wahala. Kawo, buɗe, ɗauko Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, ɗauko Muwatta Malik ɗinka, Musnadul Imami Ahmad, ɗauko ka buɗe ka kawo. A ina annabi ya ce iyaka na abudu tana maganin riya? Karanta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Kaga inda Jafar ya san gidansa, wannan gidan Jafar ne, a cikin gidansa nake mai karatu. Inda ya san gidansa, ya san me malamansa suke tafiya a kai, zai fito yi wannan abin? Ka tabbatar, ka tabbatar malamin ku jahili ne, bai san gidansa ba tukunna, ballantana ga zo ka fara mana inkari. Sai ya ce wa dawa'ul kibri, ana maganin cutan girman kai da karanta wa iyyaka nasta'in. Ana karanta iyyaka nasta'in, shi kuma zai yi maka maganin cutan girman kai. Sai ya ce wa kasiran ma kuntu asma'u shaykhal islam Ibn Taymiyyah taqaddasa Allahu ruwahu. Yace, in ji Ibn al-Qayyim, so da yawa nakan ji Ibn Taymiyyah ya ƙulu yana cewa iyyaka na'budu tadfa'ur riya, karanta iyyaka na'budu tana tura riya, wa iyyaka nasta'inu, karanta iyyaka nasta'inu tadfa'ul kibriya, a tana tunkuɗa girman kai. Jamil, ba komai. Jafaru ya ce ba istighfari ba ne damuwansa, yaya aka istighfarin. Ba iyyaka na abudu ba ne damuwanmu, ba iyyaka nasta'in ba ne damuwanmu, duk mun yadda da ita. Damuwanmu shine yaya aka yi wannan kaifiyar daga Ibnul Qayyim da Ibnu Taymiyya. Tafaddal. Gini ga wancan, sai kace ka kira mu yan bidiya. To kaga manyan yan bidiya Jafaru. Kaga da Jafaru da ya san wannan, kaga ba zai fito yi wannan maganar da yake yi ba. Ku ce min ɗaya ɗaya ko? Masha Allah. Za ku biyo mu daki daki, dan na ga alaman sai ana yi ana haskawa. Ga Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad lil Imam al Hafiz Abi Abdullahi bin al Qayyim al Jawziya. Gata, ga Zadul Ma'ad na Ibn al Qayyim din again. Muna tare, ku biyo mu, za mu shiga daki daki, za mu gwada masa a juzu'i na 4. Ga abin da yake faɗa, ga abin da yake faɗa. Sai ya ci idan mutum, kaga a nan ba mu da damuwa da aya, damuwanmu yaya aka yi formulan Jafar muke ɗabbaƙawa kan malamansa. Formula ya ba mu, to mu ɗabbaƙa kan malamansa. Ga abin da ya faɗa, sai ya ce kitabun liwaje darasi, ga maganin ciwon haƙori. Idan haƙorinka na ciwo, haƙorinka na ciwo, zo ka ji Ibn al-Qayyim zai baka magani. Ya ce yukutabu, Ibn Taymiyya ne kuma ya faɗa, ya ce yukutabu alal kaddi alladhi yalil waja'a. Idan haƙorinka na ciwo, idan haƙorin ta nan ne ko ta nan, ya ce sai ka samu ɓangaren kumatun da haƙorin yake, sai ka rubuta bismillahir rahmanir rahim, qul huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun, Suratul Mulk. Yace in ka ga dama kuma ka rubuta walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa samiul alim. Wannan ayoyi guda biyu, in haƙorinka na ciwo sai ka rubuta anan ko ka rubuta anan. Ayoyin muna inkarin su, ba ma inkarin su, mun yadda da su, mun yadda da su yanda aka yi aiki da su. In ji Jafaru, ya ce mu tambaye ku, ku salafawa, ya ku makiya annabi, ya ku yan bidi'a salafawa, in ji Jafaru ya ce ku tambaye, a tambaye ku a ina annabi ya yi cewa in kana ciwon haƙori ka rubuta wannan ayan qul huwal ladhi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun, ko ka rubuta walahu ma sakana fil laili wan nahari wa huwa samiul alim. A ina aka ce ka rubuta? Zadul Ma'ad. Muna tare? To mu ƙara duba Zadul Ma'ad din, bari ku gani, bari ku ji. Wannan Ibn al-Qayyim ko? To ga Ibn Taymiyya. Shi ma Ibn Taymiyya cikin Zadul Ma'ad fa, Duk cikin Zadul Ma'ad sai ya ce kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu, Ibn Taymiyya ya kasance yaktubu ala jabhatihi, Ibn Taymiyya yana rubutawa a goshinsa. Me yake rubutawa a goshinsa? Wa qila ya ardu bul'i ma'aki wa ya sama'u qul'i wa ghidal ma'u wa qudiya al-amr, ayan nan ta suratu Hud. Ibn Taymiyya in yana haɓo, jini yana zuba daga hancinsa, sai ya rubuta wannan ayan a goshinsa. Wasa mi'tuhu ya ƙulu, Ibn al-Qayyim ya ce na ji Ibn Taymiyya yana cewa katabtu hali ghairi wahidin fabari'a, na rubuta wannan aya ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, in mutum na haɓo in na rubuta masa sai ya warki. Faƙala sai ya ce wala ya juzu kitabatu habi da min ra'ifi, har ma ya ba da wata fa'ida ya ce bai kamata a rubuta wannan abin da jinin mai yin haɓan ba, in ji Ibnu Taymiyya. Ayar muna inkarinta, mun yadda da ita, muna musunta, ba ma musunta. Me muke inkari? Abinda Jafaru, formular da Jafaru ya ba mu a cikin gidansa ya dora mu, ba me aka karanta ba, yaya aka karanta. Don haka mun yadda da ayar, yaya aka yi wannan aikin da ita, a ina annabi ya yi? In ji Jafaru ya ce ya ku makiya annabi salafawa, mu gaya muku Ibnu Taymiyya da Ibnu al-Qayyim yan bidiya ne bisa formularsa da ya ba mu, formularsa da ya ba mu a cikin gidansa, a cikin gidansa. Wannan mun ji Zadul Ma'ad ko? To bari ku ji a gurguje, a gurguje, ban so abin ma yayi tsayi haka ba. Za mu yi za mu za mu za mu ɗau za mu yi abin nan. Ku gane mutanen nan ba sa tsoron Allah, ba Allah ba ne a gabansu. Ibnu Usaimin, Salihul Usaimin, na sha karanta muku, ko da ban karanta shi ba ina ganin ma mu bar shi saboda mu tsallake mu je nukuda ta biyu muhimmiya mai daɗin ji, wanda wannan nukuda ta biyu din za ta yi mana matuƙar amfani, mai daɗin ji. An tambaye shi Ibn du'a khatmil Qur'an, addu'an khataman alqur'ani a cikin sallah, addu'ar khataman alqur'ani a cikin sallah, ya ce bai samu daga sahabbai sun yi ba, bai samu daga annabi ba, bai samu daga sahabbai ba, amma su duk da haka ba su samu daga annabi ba, samu da sahabbai ba, za su yi saboda limamin da yake yin wannan addu'an a bayansa suke sallah, in ji Ibnu Uthaymin, malamin Jafar. To ta nan ne za ku gane waɗannan mutanen mayaudara ne. Idan sun yaudare ka da sunan sunnar annabi, duk duniya babu 'yan bidiya irinsu. Kuma yanzu ka ɗauka wannan ma misali, dogon karatu ne na maka mai yawa, tambayi shi Jafar. Ba damuwanmu istighfari ba, damuwanmu yaya aka yi istighfari. Ba damuwanmu salatin annabi ba, damuwanmu yaya aka yi salatin annabi. Mun yadda da salatin annabi, yaya kai salatin annabi. Mun yadda da istighfari, damuwanmu yaya kai istighfari. Jamil ya faɗa haka ko me a wajen wani guri ya faɗi wannan gungur? Ai na sa muku hotonsa a gurin tafsirin Alƙur'ani. Da yake ba su da tunani, ba su da ƙwaƙwalwa, shi ma bai da tunani. Ya zama da ka zauna akan kujera da Ramadana kana tafsiri, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba irin yadda kake yi, kuma kake tambayan wasu wai sun yi salati amma yaya aka yi salatin, ko sun yi istighfari yaya aka yi istighfarin. Wannan mutumin lafiyansa kalau? To shikenan, tambaya nafsin tambaya, tafsirin da kake yi Jafaru, mun yadda da tafsiri, ba komai, ayoyi kake jawowa, hadisai kake jawowa, mun yadda, taslimi jadali mun yadda. Ba damuwan mu tafsirin ba, yaya kai tafsirin? Shin zama da kai a kujera a ran manka a gefe yana jan baki an yi a zamanin manzan Allah? Haka annabi Muhammad yayi? Gafa mutum yana cikin bida, wai mutum ne yana kashi, wai ya ji wani yayi tusa sai ya ce in kai tusa da wari. Manzo Allah yayi gaskiya da ya sifanta salafiya, ya ce sufaha'ul ahlami, wawaye ne a tunani, wawaye, haka annabi ya sifanta ku. To yan uwa bari ku ji wannan kadiyar ta ɗaya kenan, ba na son tsawaita a kanta, duk karatun ban so ya tsayi haka ba. Mu je, bari ku ji. Ga bidiyon sa na biyu, da Allah ku
Salatin.
Salam.
Ka karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ka karanta salatul Ibrahimiyya ko wani daban, ko wani salatun Tunjina, ko wani salatun nariya, ko wani salatul fatih, ko wani mai wanne kai?
Wanne ne ya tabbata daga bakin manzon Allah? Wanne ne wanda in an bi igiyar tarihi za ta tsinke a hanya ba ta kai ga manzon Allah ba? Shine abin tambaya.
Wato yan uwa, ku yi min afuwa, akwai muhimmin abu da zan ciro. Yawwa, ga su haka. To yan uwa, da Allah ku yi haƙuri, wannan muhimman abu ne, ku ƙara sauraron sa da Allah. Na ciro wasu bidiyon sa ne.
Salatin ka karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ka karanta salatul Ibrahimiyya ko wani daban, ko wani salatun Tunjina, ko wani salatun nariya, ko wani salatul fatih, ko wani mai, wanne kai? Wanne ne ya tabbata daga bakin manzon Allah? Wanne ne wanda in an bi igiyar tarihi za ta tsinke a hanya ba ta kai ga manzon Allah ba? Shine abin tambaya.
Wallahi, wallahi, wallahi mutanen nan ba tsoron Allah ba. Kun ji me ya faɗa? Shin da ka zo salati ka karanta salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Jamil yace kayi wannan salatin ita ce ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wace salati kuka yi? Haka ya faɗa. To dala kafin na ce komai ku tsaya ku ji, shin shi in ya tashi salati, in zai buɗe karatunsa, salatul ibrahimiyyan yake yi? Bari ku ji, ai shi da bakinsa ya faɗa, shi da bakinsa. To bari ku je hukunta kansa, ku saurara ku ji gata.
العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك يوم السلام عليكم ورحمة
Yawwa, ai kun ji, to bari ku ji, kun ji salatin da yayi yan uwa, kun ji salatin da yayi. Ai ya faɗa, ya ce salatul Ibrahimiyya. Shin da ka zo yin salati wannan kai ko salatul Ibrahimiyya kai? Sai muka kama sharra da ya tashi yin salati sai ya kirkiro salatin Jafariya, eh, salatin Jafar na Gadon Kaya, sai ya kirkiro ta, ba salatul Ibrahimiyyan ba, ba komai ba. Bari ku ji da kansa, gashi in ƙara sa muku wata, ga wata ku ji.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله.
To muna tambaya, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina. A ina aka kirkiro formular ka da ka bayar, kace idan ka tashi yin salati, shin salatul Ibrahimiyya kai ko kuma wani salati kai, salatin nariya ko Tunjina ko salatul fati? Ka yi salatin da ta zo daga bakin Annabi? Wannan salatin da Jafar ka karanta, a kawo mana ita daga bakin Annabi. Ta raba kanta, ba shi kenan ba? Ai mun gaya muku, in dai za mu take mai kwano sai mun kure shi, sai mun kure shi. Wannan kuma har wannan kar ku ci an shigo mas'ala na daddala ilimi fa, a buɗe littafi tukunna ne wannan, so mun taɓa ne. Karatuttukansa suna zuwa, za ku sha mamaki wallahi. Kun san ni ban taɓa zato shi Jafar ɗin ma da yake da ba sauraron sa muke yi ba, ba mu zaci ya yi tsamin baki ya ya ci bilis ba, amma zunzurutun hayaniyar kun sa mun fara bin sa, muna bin sa, wallahi tallahi sai mun sa mai kafa sai ya faɗi. Sai kun gane malamin da kuke cewa wallahi ba malami bane. Ba fushi za ka yi ba, shi ya faɗa, ya ce salatin da ba na Annabi ba, gashi ya ce ba salatul Ibrahimiya ba, an rawaito, in ba ita kai ba ba ruwan mu. To don haka wannan salatin da muka danna shi ya karanta, kawo ta daga Annabi, kawo ta kawai, kar ka yi wani hayaniya, kawo ta daga Annabi, ba wani daga jijiyan wuya, ba wani daga jijiyan wuya. Kun ga mun sa shi ko? To bari kuma mu yi musu. Kun ga wannan an sa shi, to ku biyo mu, bari ku ga wani abu. Duk littattafan malamansa ku ji da kyau. Ai na gaya muku kwanaki, kun ga ya ce duk wanda ya yi wani salati ba salatin Ibrahimiya ba, yana ganin wannan salatin bai yi ba da sauransu. To ga wannan, ku fara kallon wannan, gata gonansu mai taki.
Majmu'ul Fatawa mujalladi 25. Na mai mujalladi 25 gata. Wannan mujalladi na nawa ne? Mujalladi na 5 ne. Saboda na san in na ɗauko ina da yaƙi, ban buɗe wallahi, saboda ina da yaƙini na san ba za su fara da salatul Ibrahimiya ba. To Jafar, yanzu za mu ga littattafan malaman ka da salatul Ibrahimiya suke farawa. Ga Ibnu Taymiyya, mu fara da shi, annabinku Ibnu Taymiyya, mu fara da shi. Gashi, gata. Da ba dan kyabaran gaba ba ne ma na san yan uwa da za ku gani. Gata, ya ce alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Shikenan, iya salatin da yi. Ina salatul Ibrahimiya din? A ina ya buɗe? A ina ya buɗe? Kun ji wannan Majmu'ul Fatawa Ibnu Taymiyya na ɗaya. Ga wani littafin sa, Iktida'us Siratal Mustaqim. Bari ku ga da ya tashi ya ce yana kawowa gaba ɗaya da ya zo wajen wa amro ya ce ya ƙulu hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, sai ya ce sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama taslima. Bai kawo salatul ibrahimiyyan ba, wata salati yayi. Wannan Ibnu Taymiyya ko? Muna tare, ku bi mu a hankali. Ga Madarijus Salikina, Ibn al-Qayyim da wani salati ya buɗe? Bari mu ga. Jafar ya ce Ibn al-Qayyim, Jafar da Ibn Taymiyya, Jafar ne ya ce mu gaya muku salatin da duk kuka kawo sai ya saurara, na Ibrahimiya ne a karɓa, in ba na Ibrahimiya ba ne an bayar muku. Ibn al-Qayyim, me kace akan salati a wannan littafin? Kwata kwata shi kan ba Ibn al-Qayyim bai buɗe ta da salati ba. Madarijus Saliki na, ga muqaddimarsa, kwata kwata ba salati a ciki, ba salati a muqaddimarsa. Muna tare. Ga Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibadi da na karanta ɗazu. Bari mu ji da wani salati aka buɗe ta. Mujalladi na ɗaya. Wannan ga na hudun su can, ga mujalladi na ɗayansa. Wani salati ka buɗe, Ibn Qayyim? Ba mu salati. Abin da ya buɗe da shi ya ce rabbi yassir wa in ya karimu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al amini wa ala alihi al akramina. Iya salatin da ya buɗe da ita kenan, ba salatul Ibrahimiyya. Jafaru ya ce kuma ba iya ba, dole sai kayi da salatul Ibrahimiyya. Muna tare. Sai wanne? Ga wannan littafin Ibn al-Qayyim, Jala'ul Afham fi Salati was Salami ala Khairil Anami. Littafin ma yana magana ne akan salati khisisan, amma bari ku ga da salatin da ya buɗe. Yace rabbi yassir wa in, yanda ya buɗe da wancan Zadul Ma'ad, sai ya ce wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sallam. Bai kawo salatul Ibrahimiyya ba. Gata, Jafar yana hukunta ku. Ga Alfawaid na Ibn al-Qayyim, gashi, mu buɗe mu ga da wani salati ya buɗe. Qala Sheikh al-Imam Muhyi Sunna Qami'ul Biɗa Abu Abdullah Ash-Shahir ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Gashi da ya kawo ta gaba ɗaya babu salati a cikin ta, bai ma buɗe ta da salati ba. Muna tare. Ga Rawdatul Muhibbin na Ibn al-Qayyim. Muna tare, za mu bi ku gida gida, ai a hankali mutane za su gane ku. Ina salati? Bai tashi yin salati ba sai da ya je can ƙasa, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama rasulan. Sallallahu alaihi wasallam ya buɗe, bai kasa salatul Ibrahimiyya ba. Muna tare. Bayan wannan, yan uwa, a gurguje, Sifatu Salatin Nabiyyi na Albani. Albani, Jafar ya ce kowane salati za ka yi yana so ya ji, in salatul Ibrahimiyya ne zai saurare ka, in ba na Ibrahimiyya ba ne ba ruwansa. Da me ka buɗe mana? Albani ya ce alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sabihi wa man ihtada bi hadihi wa salla bi salatihi ila yawmiddin. Yayi sallah irin na annabi zuwa ran tashin kiyama. Gashi ya ce yau malayin fa umalun wala banu. Ba salatul Ibrahimiyya ya buɗe da shi ba. A takaicen takaitawa, ga su can da yawa. Sharwa Aqidati Ahlus Ali Sunnati wal Jama'a na Malam Usaiminu. Malam Usaiminu, buɗe mana da wani salati ka fara, bari mu ji. Da ya fara sai ya ce gashi nan, tun da ya ɗauko alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man ittabahu bi ihsanin ila yawmiddin. To ina salatul Ibrahimiyya? Ina take? Kun ji wannan? To sai ku ƙara dawowa, sai ku ƙara dawowa, sai ku ƙara dawowa, ku ƙara dawowa yanzu ku ji Jafaru. Ya Jafar, faɗa mu.
Ka karanta اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan ka karanta salatul Ibrahimiyya ko wani daban, ko wani salatun Tunajjina, ko wani salatun nariya, ko wani salatul fatih, ko wani mai wanne kai?
Wanne ne ya tabbata daga bakin manzon Allah? Wanne ne wanda in an bi igiyar tarihi za ta tsinke a hanya ba ta kai ga manzon Allah ba? Shine abin tambaya.
To kun ga yanzu mun mayar masa da bashi aljihunsa ko? Wannan salatin da waɗannan malaman da suka yi shine abin tambaya, daga bakin annabi suka samu waɗannan salatan? Sannan kai kanka mu ƙara sawa mutane su ji wannan salatin, gashi muna faɗa, gashi jama'a ku ji da Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله.
Alhamdulillah, an saurare shi. Ita wannan salatin as'adin nabi na ina ka samu ta? A ina ka samu? Ba daga bakin manzo Allah da ta zo ba. In kuma ta zo daga bakin annabi, kai ka mutu, ƴaƴansa salafawa, almajiransa da masoyansa kaf, mun ba ku tahaddi ku kawo mana wannan salatin da Jafar yi daga bakin annabi. To anan wani basalafi zai ce, a ai mu abin da muke faɗa ba mu ce kar a yi wani salati ba, mun yadda za a iya yin wani salati, amma ba mu ce salatinmu ya fi kowane salati ba. Wannan ina hararo musu abin da kwakwalwarsu ba lallai tararo ba, don kun san wani sa'in kwakwalen raƙumai suke da shi, tumaki ne salafawa, tumaki ne, ba hankali suke da shi ba. Za ka ji wani ya ce wannan tunanin fa masu hankalin cikinsu ne kankar za su iya yi, za su ce ai dama babin salati a buɗe yake abin. To ai sai mu ce to ka ƙaryata Jafar, saboda da ya zo ya ce wani salati ka yi, da ka zo ka yi salatin Ibrahimiyya, ya karanto ta tiryan tiryan, sai ya ce ko ka karanta salatin Tunajjina ko salatin Nariya ko salatin Fati, sai ya wargaza su. Idan kun yadda kofofin salatai a buɗe suke, to ashe bai kamata Jafar ya inkarin salatul Fati ba, bai kamata ya inkarin salatin Nariya ba, bai kamata ya inkarin salatin Tunajjiniya ba. A ai shi bai yi inkari ba, falalan da aka jingina wa salatul Fati ne. A to cire salatul Fati, amma ya kira Nariya an jingina mata wani falala, ya kira Tunajjina an jingina mata wani falala. To ya aka yi su din yayi inkarin su? Ya ce dole Ibrahimiya za a yi, wanda suna da, ya ce salatin da take da channel, take da chain of narration daga wane, daga wane, daga wane har zuwa kan annabi, wannan za ka yi. To waɗannan salatan da kaf da malaman ku suka yi, ina isnadin su daga annabi? Salatin da Jafar ya yi, ina isnadin sa daga annabi? Wannan na hararo muku abin da za ku iya hararowa ne in kuna ma da tunanin. To wannan so mun taɓa ne. Kun ga wannan duk abin da Jafar ya yi bai kai minti 3 ba, amma kun ga yana neman minti 40 ko? To wannan insha Allah tabaraka wa ta'ala, Jafaru a mazaunin ilimi halka na ɗaya ko? To ku saurare mu a halka na biyu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan buɗaɗɗen challenges ne. Idan za ka yi raddi, ku ji ni da kyau salafa, za ku yi raddi, ku ɗauko magana ta daki daki, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ku sa ku yi raddi. Kamar yanzu ni yanda na sa shi ɗaya bayan ɗaya a wannan maganar na yi masa raddi, haka ake yi. Ƙwararru malaman cikin ku nake magana, ba mahaukata ba, ba mahaukata ba, malamai, ku zo ku yi raddi in kun isa. Sheikh Jafar, nuna mana shehintansa. Malam Jafar, nuna mana shi. Dr. Jafar, Professor, nuna mana shi, nuna mana ilimin nasa. A kai dai ka san na take mai nan ba, kuma wallahi tallahi baka isa ka ƙwace shi ba, amma na baka zaɓi in zaka iya kai, in zaka iya kwatan san ƙwace shi. Wannan na ɗaya kenan. Ku biyo mu a na gaba, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku fahimci cewa malamin kun nan sai mun mai tas, mun bayyana shi, mun curo shi. Kawai ka je kana ma mutane zaƙin baki, annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kenan abin da ka iya, zaƙin baki, ba ka yi komai ba sai zaƙin baki. In an zo an ritsa ka ilimi, Hausa ne kawai, iya Hausa ne shine ilimi. Su kuma Allah sarki miskinai yan bokon mu, saboda ba su yi addini ba, ba su san addini ba, ba su san ƙimar karatu ba, ba su san me karatu ba. In ka zo ka ritsa su kawai sai ka ji kuma shi ke, ka zo ka karanta musu wannan sai su yi ta mamaki, ai ashe dama Sheikh Jafar haka yake, fanko ne, ashe haka dama yake, fanko ne, fanko ne fitik wallahi, famfaya yau ba komai a cikinsa, kuri ne wallahi, an gina ne bata shiga ba, kuri ne. Yan uwa, Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina Wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Muna ƙoƙarin gamawa ma network yana ba mu matsala. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Muna ƙoƙarin gama, network yana ba mu matsala. Allah ya sa mu dace. Muna jira idan akwai malami, malami, malami nake magana ba jahili ba, a cikin su da zai iya ba da amsa, muna jiransa. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam tasliman kasira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.